Za mu gabatar muku abin da yake tare da mu, dangance da mu a harkar dambe. Mu Kudawa, kuma mu Kudawa masu zama na Kano, gaskiya ba haɗin kai. Tun daga kan 'yan kallon mu, saboda 'yan kallon mu na Kudawa suna da son kai, sai wanda suke yi suke yi, ko ba haka ba? Kuma mu 'yan kallon mu Kudawa ba sa taimaka mana. Yanzu wannan damben da aka fara na Kano na naira miliyan 1 da aka fara damben nan, mutum 122 a cikin damben.
Eh.
To da Allah ya sa da aka cire ragowar saura, mu takwas muka rage.
Mm. Mhm.
Arewatawa suna da mutum huɗu, Gurmaɗa suna da mutum biyu, Kudawa suna da mutum biyu, Shagon Kosi, Dogon Alaida.
Mm.
To mu biyu da muka rage, ba Kudawan da suka taimaka mana, Kudawan Kano, barantana na wajen Kano ko na Lagos ko na ina, mu ba wanda suka taimaka mana a damben nan. Mun yi iya ƙoƙarin mu, Allah ya taimaka mana, ai ya sa muka kai cikin na takwas ɗin a cikin 122.
Gaskiya ne.
Allah ne ya taimaka mana ya kai mu na takwas.
Gaskiya ne.
Kuma ya kamata a dafa mana, duk da mu muna ɗan taimaka ma kanmu da addu'ar iyaye bata faɗi a banza ba, amma ba taimakon da suke yi mana. Kuma kwaca-kwacen mu na Kano suna sai da wasan mu.
Gaskiya ne.
Wannan yaskono ɗin nan da ake jefawa, an yi turmi uku ba kisa, extra time ba kisa. Wannan yasko ɗin no. Abin da ya kamata a yi, duk wanda ya ɗauko ya kamata a nuna ma 'yan jarida su shirya su gani. Wannan no ya ɗauko, wannan yes ya ɗauko.
Gaskiya ne.
Amma gaba ɗaya a damben wanda ake so shi ake sa, za a iya rubuta muku no. Shi wanda ake so da ya ɗauka za a kawai an yi ihu, kai an cire ka.
Ku duka.
Ko an sa yes ko no, kai ka ma ɗauko yes.
Gaskiya ne.
Kana ɗauko yes ka je ka nuna ma coach ɗinka ya warware saboda hannunka a ɗaure yake, ba za ka iya buɗewa ba. Ka ba coach ya buɗe, yana ganin yes ne.
Eh.
In an gaya mai kai ake son a cire, kawai za a coach ɗinka ya dafa kai. To meye wannan?
Eh.
Ai wannan faɗuwar gaba ce, suna karye mana zuciya, ko ba haka?
Gaskiya ne.
Wannan abun ba adalci ba ne. Kuma Kudawan mu gaskiya suna da gyara.
Gaskiya ne.
Mu Kudawan mu na Kano ba abun da suke mana illa zagin 'yan damben mu. Su zagi tsaffin 'yan damben mu, in ma baka nan mai in ma buge ka aka yi zagin ka za su yi.
Gaskiya ne. Mm.
Mu muna ganin yadda ake wa wasu, wata rana mu ma za a yi mana. Gaskiya wannan abun da Kudawa suke yi na Kano ba yi ba ne. Ya kamata su canza, su san abin da suke yi.
Gaskiya ne.
Kuma kwaca-kwacen mu na Kano ba sa mana adalci a 'yan wasan mu.
To. Mhm. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Su Arewata suna da haɗin kai, supporter Arewa.
Gaskiya ne.
Gaskiya Arewata sun mori supporter, amma gaskiya mu ba mori supporter ba a Kano. Ba mu da kowa a Kano. Inda muke da supporter Abuja ne muke da supporter.
To Shagon Kosilaye, wane kira za ka ƙara yi kan supporter na kudu yanzu?
Gaskiya mu supportocin mu na kudu na Kano
Ka ce mun shirya kuma za ka ja ni.
Eh.
ba sa taimaka mana.
Kuma in na so kamar da kake magana yes ko no da ake ɗaukowa.
Eh,
Shin idan aka ɗauko yes ɗin nan ko no ɗin nan, kai da aka ɗauko mawa ana ba gani abin da aka rubuta ko ba a baka?
kai coach ɗinka za ka nuna ma, kai za ka ɗauko da kanka, in ka ɗauko sai ka ba coach.
To. Eh. Aha.
To shi kuma wancan da ya ɗauko na Arewa ya ba nashi coach ɗin.
Eh. Eh.
Kai ma ya kamata a ce ka ga wanda na Arewa ya ɗauka. Na Arewa shi ma ya kamata a ce ya ga wanda na kudu ya ɗauka ko wanda na Gurmaɗa ya ɗauka.
Eh, gaskiya ne. Abin nufi shi coach ɗinka da ka bashi, shin da ya buɗa ya gwada ma abin da ka ɗauko ko baya gwada maka?
To ba a wannan. Eh, gaskiya bai gwada min abin da na ɗauko ba.
Na gane.
Dan ni coach ɗina ina ba shi kawai ya danna kai.
Eh.
Ko da ma sun saida wasan, son suke a cire mu, ba son mu suke yi ba.
Gaskiya ne.
Ba sa son mu, su ma so mu kai matsayin da Allah ya kai mu ba.
To yanzu.
Saboda a mutum 22 ɗin nan, ni tun a dambena na farko, dambena na biyu aka so a cire ni.
Mm. Mhm.
Allah bai yarda ba.
Gaskiya ne.
Ai kisa na yi, da na yi kisa aka ce damben an busa, aka ce sai gobe.
Eh.
Da yake Allah ba azzalumin kowa ba ne, goben na yi ne ma sai na zo na ƙara buge shi.
Na gane.
Dambe na na uku ma haka aka mun.
Na gane. To yanzu in na so in fahimce ka, kamar shi wannan yes ko no ɗin nan da ake ɗaukowa, ya kamata a ce idan an ɗauko shi, kai da aka ɗauko ma a gwada ma shi daga abin da ka ɗauko.
Dambe mun yi. Eh,
Ka san ko da ka tafi gaba za ka ce i tabbas ka san cewa ga abin da aka ɗauko.
gaskiya ne. Eh,
Amma in ba a gwada ma ba ne ba, kaga kokwanto zai shiga, kuma supporters ya kamata su ma su bi diddiki su gane cewa abin da aka ɗauko shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba.
gaskiya ne.
Saboda idan na ɗauko yes ko no, misali na ɗauko yes, na ce ma yes na ɗauko, shi kenan aka juya aka ce ya kamata a ce wa'ancan sun biyo su ma supporters ɗin sun tabbatar da cewa shin yes ɗin nan shi aka ɗauko.
Gaskiya ne haka.
Idan ba shi ba ne ba, kaga suna da right za su yi magana kafin su zo su zagi ɗan wasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To amma supportan Kano su ba sa wannan.
Gaskiya ne.
Sai dai kawai kaji sun fara zagin mutum. Kuma yes ko no kamata yayi an ɗauka a ƙasa.
A nuna ma 'yan jarida shaida sun gani, kamar yadda muka yi zaɓen nan da muka rage mu huɗu na zaɓo.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Ai da na zaɓo Bahagon Inda a zaɓen nan, so aka in nuna ma 'yan jarida ga su nan su kalla.
Eh, shi ne.
Aka ga suna nan dai a rubuce. Kowa dai in ka yi boko za a gani Bahagon Inda aka rubuta, kuma yi na ɗauko na nuna.
Gaskiya ne. Zai gani.
To yes ko no ɗin da aka rubuta aka ba da na ɗauko ko da wasu ba ma a kaina ba, tunda ba a kaina aka fara ba.
Gaskiya ne.
Akan wasu aka fara da yawa. Amma ya kamata a ce an tsaya an gyara wannan yes ko ɗin nan.
Gaskiya ne.
Saboda abin da ya kamata a yi, in kun ɗauko, kai ka ɗauko, kai ka ɗauko, kamata ya kowa ya buɗe ya nuna ma 'yan jarida.
Gaskiya ne.
Yes, no, wanda wane ya faɗi.
Kaga duniya ta gani, kowa ya tabbatar da cewa eh, ga abin da aka ɗauko.
Gaskiya ne, eh haka ne. To amma za a iya rubuta muku no gaba ɗaya. Kai da ake son ka faɗi ba za a gaya ma ba. Wanda ake son ya ci za a gaya ma coach ɗinai in an jefa ko ya fara ɗauka ko a bari shi wanda ake son ya cire ya fara ɗauka.
Eh. Wancan ya fara ɗauka.
Eh, saboda yanzu kai da wanda kai yanzu idan ni ana son a cire ni, na fara ɗauka, ina fara ɗauka, idan na fara ɗauka, ina fara ɗauka na nuna ma coach ɗina, kawai coach ɗina zai dafa kai an cire ni.
Fitila.
Ko da ma an saida wasan su ba sa son, ba adalci ba ne.
Eh, gaskiya ne. Kaga wannan ba adalci ba ne ba kenan. To in na so in fahimce ka, ya kamata a ce su ma supporter, ya kamata a ce supporter suna bin diddiƙin wasa, suna bin kanun wasa kafin su zartar da hukunci.
Kwaca-kwacan mu na Kano ba su da gyara. Su ba abun da suka sani illa ba kuɗi ba. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kamar yadda kake magana cewa yes ko no, ya kamata in har aka ɗauko aka yi, to su su tabbatar da cewa eh, cewa wannan no ɗin aka ɗauko.
Eh,
Kaga in ya so in ma zagin ka za su yi sai su zage ka, in kuma za su yi ma adalci sai su yi maka adalci.
gaskiya ne. Amma
To wane kira za ka yi akan wannan abun yanzu da ya faru a gare ku?
gaskiya wannan abun da ya faru a gare mu sai dai mu bar mu Allah ya gyara mana, Allah ya ƙara yin mana wani zaɓi. Saboda ni dai Allah ya bani haƙuri ko ba haka ba. Ɗan uwana wanda muka rage ni da shi yanzu kaga ya koma arewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma gaskiya ni ina kudu.
Gaskiya ne.
Saboda ni na kudu ne, ni a asali na ɗan arewa ne saboda ni ɗan Sokoto ne.
Eh, gaskiya ne.
Amma tun da na fara dambe a kudu nake, a kudu aka sani.
Gaskiya ne.
Kuma ba zan bar kudu ba sai dai in lokaci na yana ban dambe ko kwana na sun ƙare shine.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To Shagon Kosilaye, wane fata za ka yi masoyanka na duniya duka gabaki ɗaya?
Gaba ɗaya ni masoya na duniya kudawan mu abin da muke musu fata su taya mu da addu'a, wannan abin da ya faru da mu sun san abin da ya faru da mu. Mai yawancin kudawan mu saura ba su taimaka mana masu ɗan ƙarfi. Wasu suna son su taimaka mana ba su da halin yi. Wasu kuma suna da halin kuma ba za su yi mana ba saboda ba mu suke so a kudu su ji an ce mun kai ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sun fi son a ce nasu ne ya ɗago.
Eh, gaskiya ne. Eh.
Saboda in ka lura yanzu shekara nawa ka ji an ce Bakude ya ci final.
Eh, gaskiya.
Eh, a Kano tun daga kan Ebola ba a ƙara ba waye ya ci final a Kano.
Gaskiya ne. Eh. Gaskiya babu shi har yanzu. Babu shi.
Sai Dogon Cisco da suka yi damben 100,000 waccan shekara ya buge Abba Shagon Roget ya ci. Amma in ba shi duk wani gasa ake sa ko matasan dambe a Kano.
Gaskiya ne.